Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Kuma gashi Allah ya kawo mu yau, za mu ƙara yi muku bayani akan mutum ya diba kanshi kafin a dibe shi. Kenan hasibu qabla an tuhasabu. Kenan mutum ya ma kanshi qiyamul laili kafin a mushi qiyamul laili a lahira. Hasibu qabla an tuhasabu ya ce. Wa fi anfusikum afala tubsiruna. Ku diba kanku da kanku, Allah ne ya halice ku, don menene ya halice ku? Kun sani ku da kanku, don a yi abubuwa masu kyau ne kuma ku yi ibada. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ya ce. Ban halicci dan adam da aljannu ba face don su bauta mini, kuma don su yi abubuwa mai kyau, abin da Allah da annabin shi suka faɗi. Kenan ati'ullah wa ati'ur rasula, ku ji tsoron Allah da annabinsa, wa ulul amri minkum, kuma da magabata wanda suka wuce, kuma ko yanzu akwai magabata wanda suka sani da gaskiya suke yi ba da ƙarya ba, ko menene abin da suka faɗi, ku bi su ku yi. Kenan kai baka da sani akan wannan ne. Mutum yanzu ya kamata ya diba kanshi kafin a mushi hukunci a lahira. Menene ya kamata a kwanakin nan cikin awa 24 nan, abin da ya kamata ya yi, koko a sati, ya lissafa kanshi ya gani. Kamar ya ɗauki ran Litinin, a ce barci na awa 8 ne zai yi cikin awa 168 na sati. Kenan barci na awa 8 8 so bakwai, kenan nawa ne zai kama? In ka fidda 56 kenan za ka fidda, kenan 112 zai saura awoyi. Kenan sallanka da alwallanka a kwanaki guda nawa ne za ka yi, minti nawa ne za ka yi da sallolinka da alwallanka da shirye-shiryenka na zuwa masallaci? Kenan kaman a ɗauke shi minti ko 10 10, alwallan da sallan. Kenan minti 10 10 so biyar shine zai zama minti 50. Kenan ko a ɗauke shi awa guda ma par jour za ka ɓata alwallanka da sallolinka guda biyar kinnan. A ce awa guda za ka yi a rana guda, kenan awa guda guda so bakwai, kenan awa 7. Kenan in ka fidda awa 7 cikin awoyin 112 da ya saura, bakwai bakwai so bakwai, kenan ya kama abu ne 40 da 40 da 35 ga kuma ga 14. Kenan ga 35 ga biyar 40 ga kuma 14, kenan 49. Kenan ka fidda awa 49 cikin awa 112 da zai saura, in ka fidda awa 49, kenan ya saura awa 63, abin da baka yin komi a kenan a ce za ka tahi ma'aikata ko za ka tahi wani fada ko wajen aiki. Kenan a nan cikin awa 63 nan ka diba ka gani a cikin sati awa nawa ne ya kamata ka yi abubuwa masu kyau, ya zamanto zunubinka su ragu cikin awoyin nan. Kenan komi za ka yi ya zamanto cikin awa 63 nan da ya saura, ya zamanto cikin uku kamar awa 40 kin nan da biyu duka ya zamanto abubuwa ne masu kyau kake yi. Don kai da kanka za ka lissafa kanka a cikin sati. Kenan in za ka yi haka, in wannan satin ka tabbata ka yi lissafin da muka yi nan, in ya zamanto abubuwan da kake yi wanda ba su da kyau ne, sai ka yi ka diba na satin gaba, sai ka ƙara abubuwa masu kyau kin nan. Kenan yanzu in za ka tafi wajen aiki ma, lokacin kana cikin mota kana iya ka yi tilawa na Ƙur'ani, ko ka yi Addu'o'inka ko ka yi azkarkinka. Kenan ka rage yawan magana. Kuma in ka je wajen aiki ma, kar ku zamna ku yi da mutane, kawai ka sa aiki, wannan shi ma ibada ne. Kenan wannan duka abubuwa masu kyau ne cikin awa 63 nan da ya saura. Kenan ya kamata ka samu a satin nan wajen awa 42 nan duka cikin awa 63 nan ya zamanto kar ya wuce abin da za ka yi wanda bai da kyau, kar ya wuce awa 21. Shi ma kana iya ka bar da shi ya zamanto miya filmiya baka yin komi abu masu laihi. Kenan ko fada ma in ka tahi, ya kamata kar ka bari a yi da mutane, a zazzagi mutane, kuma a yi yawan magana. Kuma yawan magana gaskiya shine yake sa ko yawan gardamomi ana ƙara zunubi ne. Kenan kowane sati in za ka lissafa sai ka gani zunufinka zai ragu, abubuwan da za ka yi wanda ba su da kyau za su ragu. Akan wannan ne muke muku kira kowa ya lissafa kanshi ya gani a wuni abubuwan da yake yi na alheri da abubuwan da bai yi na alheri. Kenan ya gani abubuwan da yake yi wanda ba su da kyau, gaskiya ya kamata ya rage. Kenan a nan kana iya kai rashin ƙarya, ka yi gaskiya, ka cika amana, kuma ka yi adalci akan komi. Kuma a komi ba ne za ka sa bakinka. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a, ya ce, wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kenan duk abin da kake ji, in dai ka tabbata ba mai kyau ba ne, kar ka ji, kuma kar ka diba abin da ba su da kyau na batsanci. Kuma a zuciyanka gaskiya ko a bakinka kar ka fidda abubuwan da bai dace ba. Kenan a nan za ka lissafa ma kanka duk abin da bai da kyau za ka iya ka bar su a satin nan. Yadda muka yi lissafin nan bai da wuya, kowane satin za ka yi sai ka ga musuluncinka zai karu, imaninka zai karu. Wassalam.